Alƙur'ani da shi ne za mu yi wazanin ayyukanmu na ibada. Da komiye, komiye Alƙur'ani, idan ba mu same shi a cikin Alƙur'ani ba, to wannan abun yardadde ne, abun yasuwa ne, ba za a yi amfani da shi ba. Saboda haka shi Annabi Muhammadu kam darajansa da sauran halitta da kasancewansa fiyayyen halitta, a ina aka samu wannan abun? Shine Alƙur'ani ya ba da hujjan, ya ba da shaidan wannan abun. Na ɗaya, Alƙur'ani ya faɗa muna a janibin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, yake ce ma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, "Wa innaka la ala khuluqin azim." Allah ya kira Annabi da azim. Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi a cikin Alƙur'ani a maganan Annabi, yake cewa Annabi Muhammadu yake cewa, "Ma yantiqu anil hawa." Idan muka ɗauki wannan ayan Alƙur'ani, za mu gane maganan Annabi babu maganan son zuciya a cikinta, saboda Alƙur'ani ya tabbatar da cewa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Wannan shine kalami wanda yake na Annabi Muhammadu. Sannan idan muka duba a cikin ayan Alƙur'ani, ta tabbatar mana da cewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam matsayinsa a duk wani wanda yake a duniya da lahira, babu wani matsayinsa, babu wani matsayi wanda ya kai wannan matsayin ɗin. Saboda na ɗaya, ayan Alƙur'ani ta tabbatar mana da cewa annabin Allah, Annabi Musa, kuma ya zo da Attaura, annabi ne, mursali ne, ya roƙi Ubangiji, kuma yana magana da Ubangiji, yana yin magana da Ubangiji. Ya roƙi Ubangiji yana son ya gan shi. Amma ayan Alƙur'ani ta faɗa mana cewa sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce masa, "Ka dubi dutse, fa in istaqarra makanahu, in dutsen din zan bayyana haske na a jikin dutse." Ba wai ka dube ni ba, a saurari ayan yadda take, ba ka dube ni ba, ka dubi dutsen nan. Idan ka dubi dutsen, fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. In ka ga dutsen din yana nan yadda yake, to mai yiwuwa ne za ka iya gani na. Amma fa in dutsen za ka duba, ba ni za ka duba ba. Shi kuma dutsen nan shi ne zan bayyano a jikinsa, shi zan nuna mishi ni, in ji Allah. Sannan idan shi dutsen din, idan ka gan shi yana nan yanda yake, to zai yi za ka iya gani na. To alhamdulillah, ayan Alƙur'ani sai take da Allah ya bayyano ma dutsen din, ka dubi ƙarfin dutse, sai ya miƙe, fasara dakka, ya zama gari. Kaga ɗaya. Sannan shi kuma Annabi Musa fa, fakarra sa'iqan, sai Annabi Musa ya faɗi a some, ya suma. To a nan idan muka dubi wannan ayan, muka ga Annabi Musa ga abin da ya nema, sannan ga yanda ya kasance, amma sai ga aya ta tabbatar mana da Annabi kusantansa da Allah, ya ga Allah, saboda aya yadda take muna, fakana qaba qausaini aw adna. Wannan fa magana ne na Allah, Alquran kalamullah. Qur'ani magana ne na Allah, ba magana ne na wani ba, na kalami ne na Ubangiji. Sai ya ce muna a janibin Annabi, Annabi ai tsaka kusantansa da Allah kamar iccen baka da wannan lilon din. Ya ce ko ya fi hakan kusanta. Sannan mun ga suratul Isra'i, mun ga wannan Isra'in din, mun karanta ga sura ta Isra'i, Allazi asra bi abdihi. Mun ganta, mun karanta, sannan mun ji tafiyan da aka yi mishi, aka je tare da shi, har Allah subhanahu wa ta'ala ya ce abin da ya sa muka kira shi, muka yi Isra'i da Mi'raji da shi, ba wai can ne muke ba, ba wannan ba, a'a, linuriyahu min ayatina. Ga dalili, asbab, dalilin da ya sa muka je da shi can, saboda mu nuna mishi ayoyinmu, ba wai can ne Allah yake ba. An fahimta? Misali, kamar gwamna yana son ya gaisa da 'yan majalisa, ya yi meeting da 'yan majalisarsa, sai ya biya musu tiket, sai a je Amerika a nemi wani hall, a je a wannan can gwamnan yake. Amma ka san wannan meeting din, tunda har Amerika aka yi shi, daban ne, kashin kuɗinsa daban ne. Saboda me aka kai su can? Saboda a nuna musu wani abubuwa, amma ba can bane. Saboda haka mun yi wannan abin saboda me? Linuriyahu min ayatina, saboda mu nuna ma annabi ayoyinmu. Ya je kuma mun ga sura ta Isra'i, maganar da ya zo na Alƙur'ani, mun tabbatar ba ma shakka Alƙur'ani maganar Allah ne. Sannan maganar da duk ya zo na annabi ba ma shakka, saboda ayan Alƙur'ani take ma yantiqu anil hawa. To anan idan ka duba shi wannan ya dutse ne ya gagara, sannan ga ɗan adam ya gagara ganin dutsen da ya ga wannan abu duka. To wannan matsayin an shafe shi, yanzu ga wanda fakana qaba qausaini aw adna. Yanzu kaga a wannan tafiyan ya fi ƙarfin da za ka kamanta shi da dutse, ya fi ƙarfin da za ka kamanta shi da ɗan adam, tunda shi wanda ya gagara ganin dutsen din, shi fa annabi ne, mursali ne, kuma yana magana da Allah, amma gani ya gagara. To kaga ka yi wazanin wannan abun, ka auna, ka gane daraja wadda take ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sannan ayan Alƙur'ani, Alƙur'ani magana ce ta Allah. Ku fahimta abin da muka samu a Ƙur'ani, kada wani ya kankare ka a kai. In dai Alƙur'ani ya yi umarni da abu, kar wani ya hana ka. In Alƙur'ani ya hana abu, kar wani ya ce maka ko ya gano ta wani dogon da za a yi shi. Magana ce wadda take ta Allah. Allah shi ya faɗi a cikin Alƙur'ani. Annabi ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To yanzu alamu fa kullu nasu wallah. Sai Allah ya faɗi a cikin Alƙur'ani ya ce wannan rahama ne a dukkan halitta. Dukkan idan ba Allah ba. Dukkan abin da Allah ya halitta, annabin an aiko shi ne saboda ya kasance rahama ga wannan abu. Amma a zahiri idan muka duba, idan ka tara jama'an Annabi Lutu gaba ɗaya da masu saɓon da marasa saɓon ɗin, in ka tara su yanzu ba su kai wani anguwa ɗaya ta wani babban gari ba. Amma da suka yi saɓon, ya aka yi kifar da su? Yanzu kuma irin wannan saɓon ɗin gari nawa ake yi, amma an haƙure musu sai sun je gobe ran tashin alkiyama. To idan muka duba a nan, mun san daraja wadda take ta annabi. Matakin farko, mutum ya san daraja ta annabi. Sannan idan ka dubi wannan, ka ga lalle kuma ayan Alƙur'ani ta yi maganar wannan Alƙur'ani. Take cewa da mun saukar da shi ala jabalin la ra'aitahu. Da wannan dutsen da ake saukar da Alƙur'ani din, da za ka gan shi ya rududdige, ya niƙe saboda nauyin saukan Alƙur'ani. Magana ce ta Allah take sauka a wajensa, amma tana saukowa a wajen annabi kuma yana nan. Sannan da aka yi Isra'i da Mi'raji, Allah ya ƙara ba da shaidan zuwan annabi. Kar ka ce ya ɗumaushe, ya yi kaza. Ayan Allah ya ce, ma zagal basara wa ma taga. Basara wa ma taga. Ai idanun annabi da ya ga Ubangiji din Babu wani tsoron da ya ji ko kiɗimewa, babu. Zuciyarsa ba ta yi wani abin nan ba. Allah subhanahu wa ta'ala shi ya ba da wannan shaida a cikin Alƙur'ani. To a nan mun san matsayi wanda yake na Annabi Muhammadu. Da me muka auna muka gane? Da Alƙur'ani. Sai matsayi na abin da aka yi saboda abu. Abin da aka yi saboda abu, abin da aka yi amma saboda me? Saboda abu. Shine abin da aka dangana da abu. Idan aka ce wannan abun abu kaza ne, misali, idan aka ce wannan abun abu kaza ne, to za ka samu sunan su ɗaya ne. In aka ce gida, gida ɗaya ne. In aka ce a mace, duka mace ɗaya ne. In aka ce ɗa, duka ɗa ɗaya ne. Idan aka ce a mota, duka mota ɗaya ne. Idan aka ce dabba, duka dabba ɗaya ce. Amma Maulana Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu yake cewa, walillah wa izzul abdi izzu maliki. Wannan duka abu ɗaya ne. In aka ce gida, gida, gida ne. In an ce ɗa, ɗa ne. In an ce kaza, kaza ne. Aboki, aboki ne, duka ɗaya ne. Amma me zai bambanta ɗan nan da ɗan nan? Izzu abdi izzu maliki. Ma'ana abin da aka dangana. Yanzu aka ce ga karnuka suna da yawa. To amma yanzu karnuka sun zo guda 10, akwai wanda ya fi wani daraja? Kare kare ne. Amma idan daga mai su ya zo, sai kare, sai darajar wannan kare ya fi wannan darajar. Saboda idan aka ce wannan karen gwamna ne, to shi kenan daraja ya samu a wajen wannan kare. In aka ce wannan hulan, hulan shugaban ƙasa ne, kaga darajar ta ya bambanta. Aka ce wannan ɗa, ɗan shugaban ƙasa ne, kaga wannan darajar ya bambanta. Saboda me ya bambanta? Ya bambanta da abin da ya yi nasaba da shi. Saboda haka idan aka ce wannan taron, sai aka ce maka taro ne aka yi saboda Annabi, to kai mai son suka za ka iya zagin sa? Kai wanda za ka iya, ya za ka iya aibanta shi? Sannan kai kuma ya za ka iya ka ga wannan darajar? Saboda haka duka taro taro ne, amma me zai bambanta? Akwai taron jana'iza, akwai taron suna, akwai taron aure, akwai taron kaza, akwai taron da za a ce na faɗa, akwai taron da za a ce an yi saboda Annabi. To wanda aka yi saboda Annabi, meye ne za a dangana wani taron da ya fi taron da aka yi saboda Annabi? To kaga a nan shi ne munasaba, abin da nasaban abu, dangana abu da abu. Idan aka dangana shi, ka gane darajarsa. Saboda haka a duk lokacin da muka zo, gida gida ne. Idan aka ce a wannan gida gidan wani ne, to aka ce a wannan fa gidan Jauro ne, kaga ya fara daraja. Aka ce wannan fa gidan shugaban ƙasa ne, to mai yiwuwa ne wani ma bai isa ya biyo ta ƙofar gidan ba, za a yi gate, za a tare, babu hanyar biyowa. Kaga duka kuma gida gida ne, amma me ya bambanta shi? Ya bambanta shi da mai shi, mai shi ya bambanta shi. Saboda haka taro ne yake bambanta shi da abin da aka yi. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa, innamal a'malu binniyya. Meye ne nasabar wannan abu? Abin da aka ga kana yi ɗin nan, meye niyyarsa, saboda waye kai shi? In niyyarka saboda Allah ne, to ya zama wannan. Mataki na uku, a soyayya. Soyayya ita ce take sa a yi maulidi kuma ta tara mu a nan. To alhamdulillah, a bar maganan soyayyan Annabi Muhammadu, soyayyan junanmu nan, idan muna son junanmu, ya ba mu shaidan mu muminai ne, ya ba mu shaidan mu Allah ya yarda da amalinmu da ayyukanmu, ya yarda da sallan da muke yi, ya yarda da azumin da muke yi, ya yarda da zakkan da muke yi, tunda muna son junanmu. Kuma wannan ma'auni duk na shari'a da komi da Alƙur'ani ake auna shi. Shine ayan Alƙur'ani take cewa, innal ladina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Idan dai akwai imani, Akwai kyakkyawan aiki, ko ba ka shiri da wannan kuka haɗu, kai ka yi imani, Allah ya yarda da imaninka. Kai ka aikata aiki, sallanka Allah ya yarda, ya yarda da wancan. To sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Shikenan Allah zai sanya soyayya tsakaninku. To kaga a nan soyayyan wa junanmu, mu so junanmu, ya ba mu shaida tun da ayan Alƙur'ani. Allah subhanahu wataala baya canja alƙawari. Ayan Alƙur'ani ba wani abin da zai goge. Idan muna son junanmu, to Allah ya ba da shaidan Alƙur'ani, Alƙur'ani ta ba da shaidan cewa Allah ya yarda da imaninmu, Allah ya yarda da sallan da muke yi, Allah ya yarda da azumin da muke yi, Allah ya yarda da zakkan da muke da dukkan ayyukan ibada. Saboda haka sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Soyayya ne zai zauna a tsakanin mu, ba faɗa. Wannan a mataki wanda za mu gane cewa soyayyan junanmu fa. To soyayya kuma na junanmu a hadisin Annabi ya nuna cewa ɗayanmu babu yadda zai iya samu imani. An fahimta? Samun imani, samun imani, ashe yanzu wannan yana da imani, to sai ya so ma kansa abin da yake so ma ɗan uwansa. Yanzu idan ka ga mutum abin da yake so ma kansa, yana so ma maƙwabcinsa, yana so ma ɗan uwansa, to wannan ka ba da shaidan mumini ne. Wannan hadisin Annabi shi ya ba da. Kuma a shimfiɗan maganar mu, kun ji ayan Alƙur'ani ta yi shaidan Annabi ma yantiqu anil hawa. Saboda haka magana idan ta fita a wajen Annabi, to babu wani abin nan. Saboda haka Annabi ya ce ɗayanmu sai ya so ma kansa abin da yake so ma, sai ya so ma ɗan uwansa abin da yake so ma kansa. To yanzu wannan ya samu imani. To imani yana da taraki, yana hauhawa har zai je inda zai cika. Shi ne cikan imani, shi kuma cikansa. A ce kana da imani kamili, shi kuma yana tafiya daga soyayyen Annabi. Wannan hadisin Annabi ya ce imanin ɗayan ku ba zai cika ba, shi ne cika ya zama kamili. Ma'ana in an cika babu wani abu, ka cika buhun ka ya cika, ba ka neman wani ƙari sai dai in wani buhu. Amma a wannan kam, wannan zuciyan kam, imani ya cika, cikansa shine Annabi ya ce sai na fi masa akan komi abin da ya mallaka, ya kasance ni ne ya fi so akan komi. To wannan shine ma'auni na cikon imani. Ma'auni wancan kuma na son ɗan uwa, shi samun imani ne. In ka yi shi ka samu imani, amma bari wane naƙisi ne tunda soyayyen Annabi ba ta shigo ba, ko kuma soyayyen Annabi kaɗan ne, kaga za a ce ba ka samu kamilin imani ba. Amma wanda ya samu kamilin imani a hadisin Annabi, to shine wanda ya fi son Annabi da komi, da dukkan abin da ya mallaka, da dukkan komi nashi ya fi son Annabi. To wannan ya samu kamilin imani. Wannan a hadisi wanda yake na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillah, wannan soyayya ita ce take sa a yi maulidi. Sannan mene ne mu a riban maulidi? Ribansa idan an yi, ana me ake amfaninsa da riban da ake samu? To wannan lafiyarsa shi ba zai lissafu ba. Amma ɗaya, makaranta ce ta karantar da yara soyayyen Annabi. Ɗaya, makaranta ce ta ba da shaidan kai masoyin Annabi. Sannan har yanzu idan ka zo shine ka yi koyi da halayen Annabi, to wannan shine riban da ake samu. Sannan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama ya yi hadisin yadda za mu ladabtar da ɗiya, ya ce mu koya masu soyayyen Annabinmu, sannan da ahlu baitihi da yara. Ka ba yaranka ladabi da ɗabi'o'i guda uku: soyayyen Annabi, soyayyen ahli baitihi, sannan ka ba su karatun Alƙur'ani, ka tabbatar da cewa ka ba su. Idan ka ba su wannan abun, to ka ba su duniya da lahira, babu wani abu wanda ya saura wanda yake na a haƙƙinka wanda za ka yi maɗa wanda ya saura banda wannan abu. Ka gama mashi komai. In ka sama mashi wannan, ka bashi karatun Alƙur'ani, ga soyayyen Annabi, ga soyayyen ahal baitin, to shi kenan ka gama komai. Komai ka gama ma yaron. Wannan shine riban da ake samu a wajen maulidi. To alhamdulillah, a mu'ujizoji wanda suke na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babban mu'ujizansa Alƙur'ani. Babu kamar Alƙur'ani. Yau idan aka je aka fara karanta maka Alƙur'ani, sai ka ji kamar yanzu ne yake sauka. Kuma ga shi shekarun da ya yi. Shi yasa Muhammadu Basiri yana yabon wannan din a cikin yabon da yake ce, yake damar ladaina ko. Gashi nan ta ci fa haya mukhbiruna anil ma'adi wa an adin wa an irami lam taktaru bi zamani fa haya mukhbiruna. Gashi lokacin zamanin da aka saukar da Alƙur'ani, amma abun mamaki, tukhbiruna anil adi, za ta ba mu labari da Adawa, Samudawa, kaza, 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 kaza. Duk labari. Saboda haka, alhamdulillah, mu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya aiko mana wannan annabi, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda ayan Alƙur'ani ta ce, "Qad ja'akum min Allahi nuru." Daga wajen Allah ne haske ya zo, annabi aka ambace shi. Don karkace ma wannan a Alƙur'ani ne sai ya ce wal kitabu. Ai, haske ya zo muku daga wajen Allah kuma da littafi, shine Alƙur'ani. To, idan haske ya zo daga wajen Allah, idan za ka kira shi, za ka ce hasken Allah ne ko kuma za ka ce haske daga wajen Allah? Sai yake nan, ka fahimci wannan. Wannan ayan ta fara faɗa maka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Qad ja'akum min Allahi nur. Haske ya zo muku daga wajen Allah. Waye haka? Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To, babban mu'jizan Annabi Muhammadu shine Alƙur'ani. Ya zo da Alƙur'ani, Alƙur'ani ya zo mana da shari'a wadda take ta musulunci. Ya zo mana da sallah, ya zo mana da azumi, ya zo mana da zakka. To Allah subhanahu wa ta'ala yakan zaɓi abu, idan ya riga ya zaɓe shi, komin ƙiyayyanka, komin ƙiyayyanka, dole ka bar shi inda Allah ya zaɓe shi ya yi. Yanzu ka san dai abu dai wanda dai yake da ƙiyayya, wanda dai a yanzu dai ba wanda yake da zafi kaman Fir'auna. Ko akwai kaman a Fir'auna? To yanzu kai, Fir'auna sunansa yana da kyau? Wane ne ya fi? To ka je ka buɗe Alƙur'ani, duk inda ka ga Fir'auna ka goge ka sa Allahu, ka kawo ma'aramomi ka gani. In za su yarda da wannan. Ka ce, "A ai Fir'auna kan bai yi ba." Saboda me? Allah ya aje, annan ya aje Fir'aunan din. Kuma ka kira Fir'aunan, Allah ya baka lada. Zabi ne kenan, wannan azabi. Abinda Allah ya zaba. Saboda haka Allah ya zabi annabi. Ya ce, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Wannan rahama ne ya kawo. Sannan Allah ya aje annabin. Annabi ya ce, imanin ɗayanmu ba zai cika ba sai tare da mun fi son sa akan komi. Wannan zaɓi ne wanda yake na Allah. Allah shi ya zaɓa, kamar yadda Allah ya aje Fir'auna a cikin ayan Alƙur'ani. Duk yadda kake jin haushinsa, in ka kankare Fir'auna, ka zo ka sa Allahu a wajen, in aran ma ya zo zai kankare maka Allahu ne, ya maza Fir'auna shi ne daidai. Tun da haka Allah ya aje. To abinda Allah ya zaɓa ya aje, ko ka so ko ka so haka ne. Abubuwa da dama Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓa, ya zaɓi cikin gini, ya sa shi shine duk fiyayyen duk wani gini a duniya, har ma daga lahiran ana zuwa mishi, shine Ka'aba. Ya zaɓe shi, ya fifitar da shi akan duk wani gini.
Ginin gidanka ko ya fi nashi tsada, ko ya yayi dai, dole dai sai ka je ka kewaye shi. Wannan don ka kewaye na gidanka sai a ce shirka kai, ka zama mai bautan gunki. Amma ka je wancan din, Allah ya zaɓe shi. Allah ya zaɓi bagirori da dama, ya zaɓi Mina, ya zaɓi Muzdalifa, ya zaɓi Arafat, duk ya aje su, zaɓin Allah ne. Allah ya zaɓi Annabi Muhammadu. Amma wannan abun duk mutane ba za su gane ba, amma sun san an zaɓi kansila, sun san an zaɓi ciyaman, sun san an zaɓi gwamna, sun san wane ya fi kuɗi ya fi mu, sun san wane ya fi kaza. Amma ya aka yi suka gagara cewa wane aramma ne ya fi mu? Ya aka yi?
Adalla.
Ya aka yi suka gagara gane wannan? Ya aka yi suka gane cewa wane yana da abu? Idan muka tashi za mu roƙi abu wajen Allah, sai mun je wajen wane, wane ga abin da ke damuna, talauci ke damuna. A to shi kenan, mu yi addu'a, Allah ya baka, Allah ya je ya baka. Sannan kuma baka gane ya fi ka ba, amma wanda in zai fidda kuɗi ya baka, ka gane ya fi ka?
Ya wuya.
Kai tunane mana, ya aka yi ne mutane suka ɗaimauta a wajen wannan abu? In an tada magana wanda yake na mutanen Allah, su shafe wannan abu. In an tada magana na duniya kan sun riga sun sani. Saboda me? Ayan Alƙur'ani ta ba da shaidan wannan mutanen din, ya'lamuna zahiran min alhayatid dunya. Amma idan aka juya wajen lahira fa, wa hum anil akhirati hum ghafilun. Aya ne ta ba da haka. A zahirin duniya sun sani, har ma mai dai yake cewa faɗinu bi duniyahu basiru na'idu mutagafilun an dinihi mutaballidu. Kuma wai abun mamaki, haridin iza ma kasura jahuhu wa iza lahu lam yahram. Idan ya ji za a shafe darajarsa ko wani matsayi za a saukar da shi, sai ka ji yana fushi, yana masifa. Amma idan aka taɓa Alƙur'ani ko aka taɓa Allah ko aka taɓa Annabi, baya fushi. Shi dai in dai kuɗinsa ne ba a taɓa ba, to shi kenan. To me yasa? Ina za mu je da wannan? Mu sani zaɓi ne, abin da duk Allah ya zaɓa, wallahi ko muna so ko ba ma so, hakan ne. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, Allah ya zaɓe shi. Da ya zaɓe shi, ya sa shi sharaɗi a musulunci. Yanzu idan ka zo za ka shiga musulunci, muka ce maka zo ka shiga musulunci, ashhadu an la ilaha illallah, ka ce ka yi wannan kalimar ne, muka ce ashhadu anna Muhammadan, sai ka ce a'a, banda wannan. Sai mu ce to ka yi zikiri amma baka shiga musulunci ba. In dai baka ba da shaidan ka yarda Annabi ma'aiki ba ne, za mu ce ka yi zikiri. Idan ka zo tada iƙama, in ka ce ba za ka faɗi haka ba, a matsayin ka kai namiji, za mu ce iƙamar ka ba ta yi ba. In ka zo kiran sallah, in baka sa sunan Annabi ba, za mu ce ba ta yi ba. In sallan jana'iza ne, akwai filin yi mishi salati. In sallah ne ka zo wajen tahiya, har ma sai ka yi ta a cikin wani fana'i, sai ka yi ta a cikin fana'i. Har malaman sufaye suke cewa to in ba ka kai wannan matsayin ba, cikin biyu ne, ko ka yi munafici ko ka yi ƙarya a sallah. Kullum idan baka kai wannan matsayin, wannan tun da ka ce ma Annabi assalamu alaika, to in dai baka gan shi ba ka ce assalamu alaika, to ƙarya kai ko kuma munafici. Tunda wannan ai magana ne da hadiri, ba ga'ibi ba. Assalamu alaika, sai ka faɗi haka. Ashe dole sai ka halarta Annabi a wajen sallah, ka ce masa assalamu alaika. Allah ya zaɓe shi, dole ne kai hakan. In addu'a za ka yi, in littafin za ka rubuta, sai ka ce wa sallallahu ala nabi, ko ala man la nabi ba'dahu, ko wa sallallahu ala nabiyil karim, ko sannan sai ka shiga ba. To wai baka gane a nan ba? Meye ne malaman din duk abin da za su rubuta sai sun yi salati a ƙarshen, sai sun yi salati. In ka zo addu'a a ce ka yi salati, baka gane annabin a nan ba? Baka san matsayin shi duka a nan ba? Ka duba ka gani ba. Komi idan ka zo sai ka yi wannan.
Hatta aikin hajji, Annabi ya ce, "Man hajja wa lam yazurni faqad jafani." Duk mutumin da ya je ya yi hajji sai ya ƙi ziyara na, ya ce to wannan fa ya maishe ni wawa, ya wawatar da ni, ya min jafa'i. Kuma duk abin da za ka ɗauka, idan ilimi ne za ka ɗauka, ka tuna ilimin da duk kake da shi a bakin Annabi ya fito, kuma har yanzu baka ci mishi ba, kuma har abada malaman da za su zo bayan ka ba za su ci mishi ba. Ka gane wannan, ba za ka gane shi a haka ba. Zaɓi ne na Allah, Allah ya zaɓe shi. Duk wani abun da za ka je maganan sallah, ya ce, "Sallu kama ra'aytumuni usalli." Aka zo maganan hajji, ya ce, "Khudhu anni manasikakum." To me ya saura? Miye ne wanda ko ni fa yanzu koyi kake da shi? Ko miye ne ma koyi ne kake da shi? In ka tara mutane kana wa'azi, koyi ne zaka iyar da abin da ya zo da shi, ballighu anni. In ibada kaza koyi ne kake yi. Saboda haka ka fahimci Annabi Muhammadu, Allah ya riga ya zaɓe shi. Idan kai ka so saura yanzu naka a sallamawa ne, ka miƙa wuya ka yarda, shikenan ka tsira. Shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama yadda kuke tsammanin sa duka ya wuce wannan. Amma idan Allah subhanahu wa ta'ala yayi abunsa, to bawa abin da ya kamata sai ya hamdala. Shi yasa Alfazazi yake cewa, "Tabaraka rabbun ammana bihi ba'ihi, ammana bihi ba'ihi. Tabaraka rabbun ammana bihi ba'ihi." Me hiba'in din? Yace, "Rasulun shafa dawa'ana bi dawa'ihi." Annabi ne wanda ya warkar da cutanmu da maganinsa, ya zo da maganinsa ya warkar muna da cuta. To alhamdulillah, wannan shine zaɓi wanda yake na Allah. Abinda duk Allah ya zaɓa ya aje shi, ka bar maganan cewa Muhammadu ba, ka bar maganan haka. A filin zaɓi in ka riƙe wa Fir'auna zilauta wa in mutuwa ta zo ta same ka kana karatu kana akan ibada, lada za ka samu. Kuma sunan Fir'auna ne kawai, saboda Allah ya aje ta a nan. To alhamdulillah, alhamdulillah, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo muna da addini, sannan ya zo ya gera duniya, ya bar komai, ya tafi noma, ya tafi kuma can ma kuma aikin ne yake yi, kuma can ɗin ma aiki yake. To alhamdulillah, wata rana Annabi yake faɗa masa sahabbansa, ya ce, ai dukkan al'umma ta za ta shiga aljanna sai wanda ya ƙi. Sai ake mamaki, aljannan da ake nema za a yi? Ya ce, eh, wanda ya karkace daga hanyar da nake kai, to ya ƙi shiga aljanna. To wannan abu shine wanda yake abun tsoro, wanda dukkan in aka cikin malamai in suka zo suka tuna abin sai abu ya ba su tsoro. Saboda bayan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama abubuwa ya yi tagayyiri, kuma yana kan tagayyiri, saboda akwai abubuwa waɗanda suke cuta ne, waɗanda sun zo sun raɓo mutane, sun shiga mutane. Na ɗaya akwai hasada, akwai girman kai, akwai jijitar da kai, akwai son shugabanci, akwai babban son duniya. To wannan abun ya zo sai ya taru, ya taru, ya shigo cikin ɗan adam. Ga cin amana yanzu, saboda ga ha'inci, ga karya alƙawari, duka ya zo ya raɓo, duka ga kuɗin duniya. To wannan sai ya sa addini sai ya tagayyuru. Ga tsoro, duka wannan abubuwan sun sa addini ya tagayyuru. Ba kaman yadda Annabi ya bar su ba.
Saboda mai wannan abubuwan, amma ko da yaushe na kirki ba za a rasa su ba. Amma aƙalla ta duwal akasara, idan aka ga abin da ya fi rinjaya, to shi ake magana akai, amma ko da yaushe ba za a rasa na kirki ba, don akwai waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala dalilin su yake ruwa, yake yin komi, sai saura sai su samu albarkacin su. To alhamdulillah, a nan za mu fahimci zaɓi wanda yake na Allah, zaɓin da Allah da ya yi ma annabi. To a cikin zaɓin da Allah da ya yi ma annabi, ya sanya shi shine ƙofa na tsira, shine tudun tsira, shine hanyar tsira, shine maganin komi, shine kuma komin ɗin. In ka fahimta hakan ɗin ne. Allah Allah ne, annabi annabin Allah ne. Wata rana annabi yake cewa Allahu huwa mudi, ma'ana Allahu mudi wa ana al-qasim. Allah shine mai ba da kowa komi, amma ni ne kafin. An fahimta? Allah shine mai bayarwa, amma annabi shine mai rabawa. Misali, mai gida shine mai kawo masara da shefane, amma daga an dafa shi, to matan su ne kasimu. Saboda haka daga sun ɗebi wannan suka ce na wane ne, to shi kenan ya zama na wane. In an kwashe a kwanon yaron gidan, to ya zama na yaron gidan. In mai gidan ya zo ya ci, ya cinye abincin yaron sa. Kaga bai abinci ba, kuma shi ya so, shi ya yi wahala. Amma kuma yanzu daga aka gama girkin, matan sun karkasa, sun ce wannan na wane, wannan na wane, wannan na wane, ga na mai gida. To shi ke mai gida fa daga ya shi nashi, in ya shi na ɗafa ya zalunci. To ku fahimci annabi, Allah ne mai bayarwa, amma annabi ya ce shi ne kasimu, shi ne wanda zai ba wannan, ya ba wannan, ya ba wannan, ya ba wannan, wannan. Shi yasa tun fil azal duk halitta tana samun imdadi a jikin annabi, tana shan madadi, madadi a jikin annabi, duk halitta. To alhamdulillah, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama rahama ce ga dukkan kowa. Saboda haka mu bi shi, mu sanya soyayya, mu riƙe shi da gaske, abin da ya umarne mu mu aikata, abin da ya hane mu mu hannu. Wannan shine mun shi ribar maulidi. Shine idan muka zo muka ji tarihohinsa, to za mu yi koyi da ɗabi'o'insa. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama ya kasance mai haƙuri ne. Haƙuri babu irin wanda za ka kamanta da irin haƙuri irin na annabi, babu shi. Amma duk da haka, da yake annabi shine mai karantar da mu komi, sai ayan kuma take ce masa fasbir. Wani ayan take masa fasbir wa ma sabruka illa billah. Wani kuma take cewa fasbir inna Allaha ma'as sabirin. Ka fahimci cewa duk mutum mai haƙuri yana tare da Allah. Duk wanda yake tare, yake da haƙuri, to yana tare da Allah. Saboda haka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai haƙuri, haƙuri babu irinsa. Misali, wata rana an ba da tarihin wani Bayahude yana ɗauko shara ya kawo ƙofan annabi, ya sharo a gidansa fa ya kawo ƙofan annabi. Ana yin haka, annabi shi kuma yana kwashewa ya je ya hudo. Sai yau bai ga an kawo ba, gobe bai ga an kawo ba, ba an yi kwana 2 ba. To sai annabi yake cewa, bawan Allah nan da ya saba kawo min abin alheri, yau kwana 2 ban ga ya kawo min ba, ko ya aka yi? Yana tambayar sa ba. Shi ne sai aka ce masa ai bai da lafiya. Ya ce ashe A mu tashi mu je mu dubo shi. Sai ya ce masa ya tashi ya dubo shi. To inda mu ne a yanzu aka ce wanda yake kawo maka shara bai da lafiya, sai ka ce yanzu ma ya fara gani, tukuna ma, tukuna ma za ka ce in mu ne. Amma shi annabi a cikin ɗabi'arsa ba haka ba ne, saboda an aiko shi rahama ne. Shi yanzu a je a dibo shi, sannan aka je aka dibo shi, aiki za a yi, ya faɗi kalima ne a cece shi, ba wai a'a barinsa za a yi ba. A'a, shi ya zo saboda ya ceci al'umma a kowane hali. Duk inda annabi ya taka, annabi ummati yake cewa. Duk inda annabi ya taka, ummati. Ka tambayi malamu ko ina ne annabi ko miye ne, in aka ba da tarihin tashin alkiyama, ummati yake cewa, ummati yake cewa. Idan aka ba da wani duk abin da annabi ya wannan, ummati yake cewa. To shine ya tashi ya je ya ga wannan. Don Allah za mu iya irin wannan haƙuri a kawo muna wannan? Wata rana Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yana tafiya, sai ya ga wata tsohuwa ta ɗauko itace a kanta za ta shigo garin Makka. Annabi sai ya karɓa mata kaya, ya shiga gaba, tana shiga ta wannan kwanan, ta wannan, har aka je gida aka aje, ya aje. Irin daɗin da ta ji nashi, shi yasa za ta yi mishi wasu ci na so. Shi ne take ba shi ta wannan wasu ci da ta yi mishi addu'a, take cewa akwai wani ya bayyana a nan garin, ya zo da wani sabon addini, ya ƙi addinin kakanninsa. Take ba shi wannan, kuma soyayya ne tsakanin tsananin daɗin da ta ji, shi yasa take ba shi wannan, to ya kiyaye kada ya bi addinin wannan. To a ƙarshe annabi yake ce mata shi ne. To da ta ji shi ne, sai ta karɓi kalimar ta musulunta. Ta ce in dai haka ne addinin shi yasa annabi yake cewa bashiru wala tunfiru, ku yi albishir. Kuma haka ayin Alqur'ani ta umarna, ud'u ila sabili rabbika, me ya ce? Bil hikmati. Sannan banda in hakan bai yi ba fa, mau'izatul hasana. To sai idan wannan din bai ba, to shi ne wajabi, sai a shiga tsananin. Tsananin din ma ba wai tsananin za a yi ba. Wannan haka ne. Annabi a cikin tausayawansa shi kenan sai ya ba ta kalima akan cewar a ta gane cewa shi ne. Ta ce in dai mai wannan ne, to za ta karɓi addininsa. Amma da tsanani yake yi, daga zai haka. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama da za a yi Isra'i da Mi'raji da shi, malamai sun ba mu tarihi. An je aljanna, aka samu buraka tana cikin aljanna, amma ta rame. Me ya rama da ita? Soyayyen annabi. Cikin aljannan da kowa yake so yanzu ya je, to wannan burakan tana cikin aljannan ta rame. Me ya ramar da ke? Soyayyen annabi. Sannan aka ɗauko ta, aka kawo ta, annabi ya hauta zuwa Baitul Muqaddas. Annabi da ya ji daɗin ta, mala'iki Jibrilu sai ya ga hawaye suna gangaro ma annabi. Da ya ga hawaye suna gangaro ma annabi, sai ka tambaya, ya Rasulullah, yau fa rana ne na farin ciki. Yace eh, lalle haka ne. To ya kuma na ga hawaye? Yace wannan abun daɗin da na ji, al'umma na za su hau? Al'ummar sa yake neman ma wai hawan buraka. Sai mala'ika Jibril ya ce za su hau idan suka shiga aljanna. Ce alhamdulillah. Don Allah ka gani yanzu a mu ne za mu zaɓi mutum, idan ya je ya fara hawan jifa-jifai zai tuna ya kama hawaye ya ce mutanen anguwanmu ina son su wannan jifa-jifan. Shi ba annabi ba mu muka zaɓe shi ba. Yanzu Allah zai haka, ko ya je ya buɗe kajinsa zai shi ya fara shi, sai ya kama kuka shi saboda mai tunanin mutanen anguwana ko suna can suna cin kajin mu. Zai tuna da wannan? Zai tuna? Amma shi fa ka duba ka gani fa, ladan layya ma fa da ya yi layya fa, sai ya kamo wani layyan din ya ce wannan na yanka ma talakawan al'umma na su samu wannan ladan. Ka duba ka gani.
Idan ba annabi ba, wa zai wani? Sannan abun mamaki, abun mamaki, idan ka tara mutane ka ce annabi shine kaza, huwa zinatu duniya wa bahjatuha, kace shine kawan duniya, shine kurjinin duniya, kai, sai a ce kai bidi'a. Amma idan ka tara mutane ka ce wane ku zaɓe shi, ya gina firamare a waje kaza, ya yi borehole a waje kaza, habba shi kenan ya yi, babu bidi'a nan, daidai ya yi. Tsakani da Allah, in dai addini za a yi ma, wane ne na addini? Sannan kuma idan mutum ya je zai ce maka wane ya yi borehole, wane ya yi kaza, wane ya yi kaza, wane ya yi kaza, in zai faɗa maka, ka fahimta? Idan bai ga kun taru ba zai ce ba ku da haɗin kai, sai ya taɓa ya ba ku da haɗin kai. Amma in kun taru maulidi sai ce bidi'a. Saboda yana son ya faɗa muku nashi, candidate nashi yake so ya ce muku shi yayi kaza, shi yayi kaza, amma ya manta annabi da ya zo ya samu duniya ta yi ƙunshi, duhun jahilci, mata ba a ba su gado, ba a ɗauke su wani abu ba. In an haifa maka ɗiya mace, tona rame za ka yi ka binne ta. Ya manta da wannan. Duka annabi ya zo ya yi wannan aiki. Amma ka faɗa maka tara mutane mana, ka yi adalci ka faɗa musu mana. Amma abu ya gagara. Me yasa ne? Ba mu san darajar annabi ba ne? Ko kuma ba mu san da ya nuna ba ne? Ko ba za mu tara lokacin da za mu kira mutane mu faɗa musu annabi ya yi kaza, annabi ya yi kaza, annabi ya yi kaza? Me yasa? Me yasa idan aka zo, in wani waliyi ya zo mun hange shi mun miƙe tsaye, ko kuma in muka zo karanta tarihin annabi, tarihin haihuwan annabi, sai muka zo inda aka ce an haifi annabi yana isuwa, sai muka miƙe tsaye, muka shiru, muka rinka yin salati a wajen annabi, muka rinka yin salati a wajen annabi, muka rinka yin salati a wajen annabi, sai a ce muna wannan abun mamnu'i ne. Kuma amma duk inda muka je za mu buɗe taro sai mun miƙe mu a yi muna assembly. Shiru. Kuma assembly nan ba sunan Allah, ba sunan annabi, ba kayan Alƙur'ani. Jinjina ma ƙasa ne fa, wai ƙasa ce ake jinjina ma. Ƙasa kaza, Najeriya kaza, ita ce fa kawai ake jinjina ma. Amma an yarda da wannan, komin girman ka, ko kai shugaban ƙasa ne, sai ka miƙe. Kai, ga filin wa'azi inda za ka rinka caccaka, ka rinka wa'azi, ka ce me yasa aka yi wannan abu? Sai ka damu da maulidi. Me yasa haka? A fahimta, wallahi a fahimci tafiyar nan. A san cewar ka riƙe addininka yanda ka san kana maƙe da dukiyanka, ba ka yadda ka faɗa, to ka riƙe addininka. Ka tabbatar da dukkan abin da zai taɓa maka addini, ka kiyaye shi, ka tsare shi, ka guje shi, ka tabbatar da ka yi lillahi billahi. A tabbatar da cewa an yi saboda Allah. Saboda haka maulidin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, ribansa idan ka zo in ka ji tarihin Annabi, ka yi amfani tare da shi. Malamai sau da yawa suna riƙe sifika suna faɗa muku cewa wasu su ce maulidi haramun, wasu ce kaza, wasu su ce a maulidi wajibi ne a wajen su, wani kaza. Duk wani kowa da ka ji ya faɗi, ya faɗi a gaskiyansa ne, a nashi gaskiya ya faɗi. Abin da yake kawo wannan faraka shine soyayya. Ita ce take kawo. Tun a zamanin Annabi Muhammadu akwai wanda sun zo sun yi imani a wajensa, sun yi imani, sun yadda annabi ne, sun imani a haka, kuma suna sallah bayansa. Ka fahimta ko? Ana nan, ana nan, amma yanzu sun gaji da sallah bayan annabi. Annabi ne fa mai yin limanci, sun yadda da wannan. Kai fa ka ji duk shauƙin da kake ji a yanzu. Yanzu ya kace annabi zai zo ya yi limanci yanzu a Kano.
Kana ganin mutanen garin na wanda zai saura? To, sai ya kasance anguwa ɗaya ne, amma annabi yake limanci, amma ga wani wai ya tausaya maka, wai ka bar limancin annabi, zai zo ya sama maka wani liman a bayanka, wai saboda akwai laka, akwai wani. Ai gara ka yi turuje a cikin laka sau 100 ka cimma inda za ka yi sallah a bayan annabi. Ka faɗi ka turuje kayan ka duhu wannan, ka je ka yi sallah a bayan annabi, ai yafi maka yi. To amma wai yanzu laka da duhu da ni, to kan faɗuwa nawa ma ka je? To yanzu za su yi wani masallaci wanda kada a yi sallah a bayan annabi. Ka saurara ka ji. Kuma sahabban annabi ne, suna kuma suna ganin annabi zai kira shi, yau an saukar da wannan aya, yau an saukar da wannan. Sannan kuma annabin da ya karantar da su adalci da wannan annabi, an je yaƙi, ya yi rabon kayan ganima yaƙi, ya ba wannan, ya ba wannan. Wanda ya zo wajensa ya karɓi musulunci, ya musulunta, an fahimta, shi ya miƙe tsaye, ya san annabin Allah ne, yake baka yi adalci ba. To yanzu in akwai irin wannan, tunda kullu shay'in yarji'u ila asalihi, komai abu yana koma asalinsa. Ai yanzu irin wannan aqidan da wannan jinin zai iya shiga, zai son komai a wajen annabi. Gaskiyarsa ne ya faɗi, zai iya shiga, bai ya wadatu da annabi. An je ganima na yaƙi, annabin fa, ka duba ka gani fa, duniya da lahira ta annabi. In talauci ya dame ka ma fa, in ka zo wajen annabi, in ya ce maka kaje, an yaye talaucin, an yaye komi nashi ne fa. Amma an rasa wani abu daga cikin kayan ganiman da aka samu, sai suka ce annabi ne ya ɓoye. Waɗanda yana tare da su, suna kan labarinsa, suka ce annabi ne ya ɓoye wannan abu. Sai da ayan Alƙur'ani ta sauko ta bara'antar da annabi. Saboda haka ku fahimci, addinin da babu soyayyen annabi ba yau aka fara shi ba, tun a zamanin annabi akwai waɗanda suna nan suka wannan. Akwai musulmin da akwai ayan Alƙur'ani ai wanda musulmin da da shi da wani Bayahude wani abu ya shiga tsakankaninsu. Bayahudan ya ce, "Mu je wajen annabi ya yi muna hukunci." Musulmi ya ce, kuma sahabi ne wanda yake yana ya musulunta a wajen annabi ba. Ya ce, "Ba za mu je wajen annabi ba, mu je wajen Alƙur'ani ya kira shi da gunki, mu je wajen ɗagutu." Haka Alƙur'ani, ayan Alƙur'ani ta kira shi. Ya ce mu je wajen wannan din, shi ayan Alƙur'ani ta kira shi da ɗagutu. To ya ce mu je wajen shi musulmi fa. Shi kuma Bayahudan ya ce, "A'a, mu je wajen annabi." Bayahudan ya fi ƙarfinsa, aka je wajen annabi. Annabi ya yi hukunci, ya ba Bayahude gaskiya. Shi wannan wanda ya musulunta a wajen annabin ne ya ce bai yarda da hukuncin da aka fito, shi bai yarda da hukunci ba. Sai ya ce zai je, a je wajen Sayyidina Umar bin Khattab. Da aka je wajen Sayyidina Umar bin Khattabi, aka zo aka same shi, aka fara tarihi. Sai wannan Bayahudin sai ya ce, "Amma mun je wajen annabi fa." Ha kawai daga nan sai Sayyidina Umar bin Khattab sai ya ji zuciyarsa ta yi sanyi. Kun je wajen annabi ya hukunta, ya ce, sai ya tambayi wannan musulmin ne, "Kai haka aka yi?" Ya ce, "Eh." "Shi ne kuka zo wajen na?" Ya ce, "To zan muku hukunci." Shi ne Sayyidina Umar bin Khattab ya shiga gida, ya ɗauko takobi, ya sare kan wannan musulmi.
Namijin gaske.
Tas ya ɗebe kansa. Da ya ɗebe kansa ya ce, "To wannan shine hukuncin wanda bai yarda da hukuncin Allah da annabi ba. Wannan shine hukuncin." Sannan kuma tarihi ya ba da cewa aka saukar ma annabi cewa a mala'ika Jibril ya sauko shi ma annabi, Sayyidina Umaru ya yi hukunci da gaskiya, yanzu Umaru Faruku ne, Faruku ne yanzu, Umaru Faruku ne, Umaru Faruku, yanzu Umaru ne Faruku, Umaru ne mai rarrabe ƙarya da gaskiya. Saboda haka a wannan hukuncin kuma An yi ta bainar jama'a, waɗannan fa suna tare da Annabi. Saboda haka duk abin da kuka ji ana faɗi a maulidi, wannan abin kowa yana faɗi daidai ne. Abin da yake tafiya a nan, ayoyin Alƙur'ani suna nan yadda suke, suna nan kuma suna nan yadda suke. Malamai suna nan, muna malamai suna nan, sannan masu son mu zama malamai suna nan. Sannan yanzu zamani ya kai yanzu inda malaman sun yi shuru, waɗanda ba malaman ba su ne masu magana. An cimma zamanin ne malamai sun yi shuru, waɗanda ba malamai ba kuma su ne suke haya haya. To shi yasa dole abun zai bambanta. Abin da ya kamata, shin ayan Alƙur'anin nan da kai ka zama hafizin Alƙur'ani, ka ɗora Alƙur'ani a kanka, kai hafizi ne, shin tanadin me kai ma ƙwaƙwalwanka inda ka aje Alƙur'ani? Kai malami da kake fassara Alƙur'ani, fassaran yana a kanka, tanadin me kai ma tattalin miye ne inda ka aje wannan fassarar ne? A cikin miye ne? Cikin ƙwaƙwalwan wani kalan ƙwaƙwalwa ne? Ƙwaƙwalwa ce mai kyau ko ƙwaƙwalwa ce wadda ba mai kyau ba? Ƙwaƙwalwa ce wadda take ta duniya ce ko kuma ƙwaƙwalwa ce wadda take ta lahira ce? To wannan abu shi ne bambanta. Saboda haka dukkan abu, misali, bari in nuna misali. Yanzu a ce dukkan yawan mu a nan kowa yana da kofinsa, zai je mu ɗebi ruwa, amma ga famfo a nan bakin famfo ɗaya. Amma wannan shi kofinsa bai wanke ba, yana da kashi. Wannan kofinsa yana da gishiri, wannan kofinsa yana da siga, wannan yana da kwata, wannan yana da kunu, wannan yana da nono, wannan yana da, sai muka je kowa da kalan nashi kofi, shine kowa da kalan nashi ƙwaƙwalwa. Sai muka je sai muka ɗibi ruwan nan a famfo, a bakin famfo ɗaya. Ni da na sha sai na ce, "Kai, wannan wari suke yi." Wannan ya ce gishiri ne da ruwan nan, ya yi rantsuwansa da Allah gishiri ne, ashe kofinsa ne da gishiri. Wannan ya rantse da Allah ruwan nan siga ne, ashe kofinsa da siga. Wannan ya rantse da Allah kwata ne, ashe kofinsa ne da kwata. Wannan ya rantse da Allah kashi ne, ashe kofinsa ne da kashi. Wannan ya rantse da Allah ashe karnin madara ne, ashe kofinsa ne da madara. Wannan ya rantse da Allah ashe bai taɓa jin ruwa masu daɗi irin wannan ba, ashe kofinsa ne wankakke. To kai da za ka yi za ka tilawanci Alƙur'ani, ka wanke ƙwaƙwalwanka ka ɗora Alƙur'ani a waje. Kai da za ka ɗauki karatun fassara wanda za ka je ka yi mutane wa'azi, ka wanke ƙwaƙwalwanka ka sa fassarar Alƙur'ani a ciki in baka ba su mai kyau ba. Amma idan ka kwata ne da shi, kwatan za ka ba su. Saboda haka ayan Alƙur'anin tana nan hakan nan take yadda take. Ku ne masu saɓanin ƙwaƙwalwa da zuciya, ku ne saɓani, shi yasa zai baka. Saboda haka a idan saɓanin ya zo, dole ne kai ka ce wannan abun yana da kyau, wannan ya ce bai da kyau, bai da kyau. Ha, yanzu baka ga ba wani a kira shi za a bashi mata, ana ta lallashinsa a bashi ya ƙi, wani kuma yana nema da kuɗi bai samu ba. To me yasa haka? Kuma ɗaya ce wannan ya nema da kuɗi ya rasa, wannan ana lallashinsa ya ce shi ba ta yi shi ba. Me ne bambanci? Me yasa idan da ƙwaƙwalwa iri ɗaya ne, da ai mai sai da yadi ruwa ɗaya ne zai dinga sayarwa? Don iya kuskure ya so wani, za ka ga wani zai je shi baki yake so, wani fari yake so. To da idan mai sayarwan ya kuskura ya so fari kuma baki ake so, to da ba zai sayar farin, ba zai sayar ba har abada, sai ran da aka yi mutuwa. Amma wannan din wanda ba kowa ya sani a gawa ake samu, kuma wani shi ya tafi nema, farin ya tafi nema, ya bambanci ƙwaƙwalwa. Saboda haka to tun da ƙwaƙwalwa ta bambanta, dole sai ka ji ana cewa a ana ganin karatu ya bambanta. Ba karatu ya bambanta ba, ƙwaƙwalwa ce ta bambanta inda aka yi matanadin abin da aka aje wannan abu. Saboda haka shi a ruhu karihi in marar ala adarin Tabat wa takfutu in marrat ala jiyati. Rai da ɗan adam, rai na ɗan adam, in ya je ya samu gangan jiki, daga an hura shi a cikin gangan jiki, ba nan ne mutum zai motsi ba? To yadda matsayin da yake, yadda ka san matsayin iska, iska idan aka aje kwata a can, in iskan ya bugo mu nan kuka mutum haka, in ya wuce ya samu kasuwar turare, in ya buga ma waɗancan su rinka shaka. Kuma ɗaya ne ya zo nan mun rufe hanci, ya wuce waɗancan suna shaka, saboda waɗancan ya samu turare, waɗannan kuma ya samu kwata. Shi kuma iskan buga yake, duk abin da ya sama sai ya je ya kai ku ƙanshinsa. In ya samu gidan wani ana dafan kaji, sai ku ya kashe ku da ƙanshi. In ya samu gidan wani ana taɓin daddawa, sai shi kenan ya kashe ku kuma da warin daddawa. Shi kenan, shi kenan. In marar ala adarin tabat wa takbutu in marar ala jiyati. To haka ruhin ɗan adam idan aka hura ha, idan ba haka ba, in aka aje ka isa ka gane wannan mugu ne, wannan ɓarawo ne, wannan a kaza ne, mai cin amana ne, wannan kaza, ya za ka gane wannan wali ne, wannan za ka iya gane? Meye ne za ka gane amalinsu? Idan ruhi ya fara motsa su, to sai ka duba ka ga wani aiki ne zai yi. In ka ga aikin da zai yi, to nan ne za ka gane wai ne, nan ne za ka gane wai ne, nan ne za ka gane wai ne. Saboda haka, abin da nake so in faɗa mana a nan, abin da duk Allah subhanahu wata'ala ya zaɓa, zaɓaɓɓe ne. In zuciyanka tana da kyau, za ta gane ka, za ta gane maka da cewa zaɓaɓɓe ne. In zuciyanka ba ta da kyau, za ta nuna maka wannan fa ba zaɓaɓɓe ba ne a wajenka. To idan ta nuna maka haka, sai mu ce cutar a wajenka ne. Saboda haka, wa iyazu billah, sai a nemi tsari a wajen Allah subhanahu. Amma in ba don haka ba, da manzon Allah shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, wanda yake tatufu bihi dunya wa ukhra wa barzakh. Wai gobe ran tashin kiyama, kai a nufinka Allah zaka gani kuru-kuru? Ka je ka roki ibadan ka, kace mu ka tuna fa ka ga muraqaban kai ma fa, kai dan adam, wai ya kai ka iya da kanka, kanka an haɗa ka, an ce kai adalci. Wai adalcin nan kan da ake faɗi, ina zai fara? Ya fara daga gaban jikinka, ka fara yin adalci a gaban jikinka. Ka duba ka ga malamai sun ce al-musalli yunaji rabbahu. Al-musalli yunaji rabbahu. An ce mai sallah yana ganawa da Ubangiji, yana asiri da Ubangiji. To don Allah, idan ka zo kana sallah, kace Allahu akbar, in kai hudurin Ubangiji ya zo, tambaya da nake a nan, ka karanta Fatiha, ka gama Fatiha, yanzu da kai da Ubangiji kuke munaja. To amma ina matsayin da kai din kace ma Allah qul huwallahu ahad? In dai kana ga ina matsayin ka a wannan waje? Ko kuma ina matsayin ka da kai kana munaja da Ubangiji kake ce ma Allah wa wajadaka rajulan fahada? Ina wannan matsayin? A wani matsayi kake a wajen? In aka ce ka karanci sallan kama baka isa ka karanta ta ba, ka ba da sigar shin ya mai sallah yana asiri da Ubangiji, irin waɗannan ayoyin idan ya faɗe su a matsayin mi yake? Ina abdu, ina rabbu, ina ka ba da sigar ba za ka iya ba. To ya za ka yi kashe za ka iya gane annabi, wanda annabi ya yi hadisi ya ce ba wanda ya sani hakikanin sani na idan ba Ubangiji ba, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. To a magana wanda take murakabi na ƙarshe shine wanda suke cewa ai an kai annabi matsayi wanda ba nashi ba. To shi a koda yaushe mai neman ilimi ba zai gaji da neman ilimi ba. To wane ne iya matsayinsa? Tunda shi ya yi hadisin cewa ba wanda ya san shi hakikanin saninsa sai Allah. To kai a ina ka samu ilimin da har ka san shi? A ina ka samu ilimin ne? Inda ka samu ilimin muke so mu gane. Kaga babu wannan hanya. Saboda haka da ka san Allah, da annabi ka san shi. Da ka kadaita Allah, annabi kai koyi ka kadaita. Da ka san akwai sallah, annabi ne ya sanar da kai akwai sallah. Da azumi, annabi ya karantar da kai. Alqur'ani, annabi ya karantar da kai.
Mu'amalanka da mutane Annabi ya karantar da kai. To ina ka tsallake sanin Annabi har ka kai ka samu wani naka? Ta wani ina? Akwai wani inda za ka samo shi? Ba ka da inda ka samo. Saboda haka Annabi fa rahama ne ga dukkan halitta gaba ɗaya. Ka tabbatar da cewa baka san iya matsayinsa ba, balantana ka wannan. Allah da ya yi shi shine kawai ya san shi, ya san hakikaninsa. Saboda haka kai baka da hanyar da za ka san hakikanin Annabi. Iya sai dai ka karanta wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, wa innaka la ala khuluqin azim. Sai ka karanta hadisin da Ummina Aisha da aka tambaye ta ɗabi'o'in Annabi, sai ta ce khuluquhul Qur'an da. To kaga idan ka dubi wannan, na ɗaya an tambayi Ummina Aisha, sai ta ce khuluquhul Qur'anu da'aban, khuluquhul Qur'an. An tambaye ta meye ɗabi'un Annabi, ta ce ai ɗabi'o'insa Alƙur'ani. Haka ta ce. To idan Alƙur'ani shine ɗabi'o'in Annabi, to wancan mai kasidan da yake cewa idza kunta fi hammin wa gammin wa karbatin, ya ce fa aqra kitaballah, ya ce ai tanju min al-hammi. Littafin Allah shine. Ashe idan zaka karanta ɗabi'o'in Annabi, shi kenan tanju min al-hammi. In kuma ka shi ya kasance baka karanta, saboda haka shi yasa mai mutu ya yake cewa a'id madhahu innal quluba tuhibbu, yake cewa bi awsafihi, shi annabin din tujla, ita zuciyar din idza hiya tastawi. Idan zuciya tana da tsatsa, ba abin da zai fiddan mata tsatsa sai in an karanta Annabi, an ce ya yi hijira zuwa kaza, an haife shi zuwa kaza, an yi kaza, Annabi ya haƙuri da kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ana kawo, ko an ce Annabi ga yadda yake, yana kaza, ga waje kaza inda yake da kauri na Annabi, ga waje kaza tsakanin kafaɗunsa da kaza kaza, shi kenan sai ka ji wannan tsatsan zuciyar din tana kankarewa, tana sauka. Saboda haka masu faɗin wannan abun ya kamata a ji tsoron Allah, a tabbatar da cewa an faɗi gaskiya, a san cewa musulunci musulunci ne, musulunci musulunci ne, musulunci musulunci ne, kuma musulunci shine ɗaya wanda Annabi Muhammadu ya bari. Bayan nan duk wani abun da za ka yi, ka ce wannan ciyaman, wannan vice, wannan sakatare, wannan kaza, ana kiransa ƙungiya. Sannan duk wanda ya yi ƙungiya, ya yi ta da wani manufa. Ko dai manufa yana son ya tatsi wani abu a gwamnati, ko manufan za a haɗa ƙarfi a cimma wani muradi, ko kuma ana son a yi haɗin kai a rinjayar da musulunci. To duka wannan in aka tattaro ta, kawo ta za a yi a musulunci. A karanta musulunci ya dubi Alƙur'ani, ya karanta Alƙur'ani, shin ƙungiyar da kuka yi ta yi daidai da musulunci? In ta yi daidai da musulunci, sai musulunci ya yarda da ita. An fahimta? In dai gaskiya ake so, musulunci shi zai daidaita, eh, babu wani abin da zai shi musulunci, to mun yarda da wannan ƙungiyar. Ba wai ƙungiya ita za ta yarda da musulunci ba. Ba ƙungiya ita za ta yarda da musulunci ba. Saɓanin yadda wasu suka ɗauka, in suka yi ƙungiya sai su ce ƙungiyar ita za ta yarda da musulunci. Saboda haka tun da ka je wajen sakatare ya sa sunanka, yau za a bi ka sallah, za a ci yankanka, za a yi wannan. Amma ko ka fi kowa iya sallah, ka fi kowa tilawan Alkur'ani, ka fi kowa sanin komai, tun da sakatare bai sa hannunka ba, bai sa sunanka a fayil ba, to kai ba musulmi ba ne. Musulunci kuma ana shigansa da kalimar shahada ne, shine ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Ba ana shigansa da rubutun takarda ba. Saboda haka a fahimta, musulunci shi zai yarda da ƙungiya in ya yarda da lamarin ta, ce ita ya yarda da ita, ba ita za ta yarda da musulunci ba. Ya kasance sai an sa sunanka a takarda ka zama musulunci, ba haka ba ne. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala Ya ƙara mana soyayyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi mu akan soyayyar Annabi, ya tashe mu a cikin soyayyar Annabi, ya mu hisabi irin na masoyan Annabi gobe ran tashin alkiyama. Allah subhanahu wa ta'ala, muna son duk inda za ka kai masoyan Annabi ka sanya mu a wajen. Wannan shine muradin mu, iya muradin mu. Kuma idan mutum ga muradinsa, abin da duk yake muradin zuciyar mutum a cikin zuciyarsa, to ka yi haƙuri, kamar yadda Shehu mai yake cewa, ya la'imi aqasir wa khudh uzri, da yake majanunu hubbi, ni mahaukaci ne na son Annabi. Saboda haka kai mai zargina, ka yi haƙuri. Da in ka zo ma ka ce min kaza kaza, ba ji zan yi ba, saboda abun ya yi nisa, da kai majanunu ne na hubbi. Saboda haka ya la'imi aqasir khudh uzri. Kuma yake cewa kulli wa fasli hakaza aqali, yake duk gaba ɗaya fi hubbi Ahmad.
Radiyallahu anhu.
To kaga, tunda ka ji mutum ya faɗi haka, to ya kamata kai kuma sai ka sanya, ka yi haƙuri da shi. Muhammadu Buhari ya ce, innal muhibba anil uzali fi samami. Saboda haka in dai ka ce kai masoyin Annabi ne, to ka tabbatar da shi kana cikin kurunta. Duk wani wanda zai ce kaza, ya ce kaza, kai mishi shiru. Fatan ka dai shi kenan a je gobe ran tashin alkiyama. Kaji yadda maulanmu yake cewa aiko, ya ce fa tauran ara annal hayata mariratan wa tauran araha bughyatu summa wallat. Saboda haka ka yi haƙuri, kai da baka ɗanɗana wannan abun ba, amma ya kamata, abin da ya kamata, idan ka ji mutum yana cin abincinsa yana santi, to ba zaginsa za ka yi ba, ba dariyarsa za ka yi ba.